Ina magana da wata tana ta complain akan ai wancan ya mata, wannan ya mani, wannan munafukai ne, sun je suna magana na a guri, sun je sun ce na yi kaza, wancan ya ce na yi kaza. A gida ana complain ɗinki, a office ana complain ɗinka, a cikin abokanka ana complain, ƙawayenki suna complain, kin je guri kowa na complain. Sai na ce mata, amma anya kina ganin ba ke ce ke da wannan hali da kike tunanin su suke da shi ba? Kina ganin ba ke ce kike takura kike kuntata ma mutanen nan? Sai ta kalle ni ta girgiza. Ta ce ko? Anya? To daga ƙarshe dai bayan dogon bayani muka zo muka gane a lallai fa ita ma fa ta taka rawa wurin ganin cewa ta lalata zamantakewarta da 'yan ofis ɗinta da 'yan gida da ƙawaye. A lokuta da yawa muna nan muna complain, wannan ya mun kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, shi wannan bai da hali. Amma mun taɓa zama muka yi tunanin kila mu ne bamu da halin? Mun taɓa zama muka yi tunanin kila mu ne muke kuntata ma wasu? Mutane na son yin mu'amala da ni ko mutane gudu na suke yi? Yana da kyau mu ringa duba halayenmu, yana da kyau mu ringa bincika kanmu. A kullum ina tuna mana mu kula da lahiyar ƙwaƙwalwarmu, mu koyi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a ko da yaushe.